sallah ne suna kallon Sham. Fastadarru, she suka karkato suka koma kallon ina? Alƙibla, wanda shine Baitullahil Haram. Na'am, wastadara imamahum hatta istaqbalu bihim alqibla. Hakan nan limamin su ya karkata harshen da suka fuskanci alƙibla gabaki ɗaya. Waɗannan wanda su, amma ainihin aya ta sauko ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah a baiti, a Masjid Qiblatain. Su Quba ba su samu labarin ba har she bayan sallan asuba, a dab sallan azahar Annabi wannan ya faru, aya ta sauko. To mutanen Quba su kuma ba su samu labari ba har she ba dab lokacin sallan asuba, wani daga cikin sahabbai ya zo shetar da suna sallah, she gaya musu mubasharatan a cikin suna cikin sallah. Masjid Quba na da wata falala da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma sahabbai, ya gaya ma dukkan wanda ya taso zuwa aikin umura ko ya taso zuwa aikin hajji. Na daga cikin wannan, ba a matsayin siyaha take ba, a matsayin falalanta ne duk wanda ya taso, kawai mazaunin gari ne. Falalan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsarkaka daga gidan shi, musamman ya tsarkaka ya yi alwala, ya zo Masjidil Quba, ya zo ya yi sallah raka'a biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yana da nafsin ladan umura, kamar ya yi aikin umura ne. Kun ga wannan falala ne mai girma kuwa daga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ma mutane kaman garaɓasa, wanda ya kamata mutane su yi amfani da wannan daman in su yi amfani da wannan garaɓasan in gurin ganin cewa sun samu ladan aikin umura. Gashi nan ka zo umura, ka je ka ziyarci Masjid Quba, sannan kuma ka yi sallah ciki, ka kuma samun ladan umura. Kan da kake ma zaune a nan baka je ka yi umura ba, ka je ka tsarkaka daga gidanka, ka yi alwala, ka tafi ka yi raka'a biyu a ciki, ka samu ladan umura. Haka Annabin rahma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa. A cikin Kashful Mushakkal na Ibn al-Jawzi ya ka ƙarin bayani
cewa.
Na'am. A cikin muka ce a cikin Kashfil Mushakkal na Ibn al-Jawzi ya ka ƙarin bayani dangane da a masallacin Qiblatain inda ainihin aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aya da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ziyarci Ummu Bashir ibn al-Bara'a. Da ya ziyarce ta, she suka ci abincin safiya a can tare da sahabbai. A bayan sun ci abincin safiya tare da sahabbai, she lokacin sallah yayi. Bayan lokacin sallah yayi, suka tashi yin sallan azahar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorance su sallan azahar. To ya kai raka'a na biyu, yana cikin ruku'in raka'a na biyu, mubasharatan she wahayi ta zo masa. Aya ce ta sauko masa akan qad nara taqalluba wajhika fis sama, tabbas mun ga daga fiskan kan da kai sama zuwa a kana mai addu'a, kana mai roƙon Ubangiji da ya sanja maka alƙibla. Har Allah ce falanuwalliyannaka qiblatan tarda fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. A cikin sallah mubasharatan kai tsaye shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fiskanci alƙibla, Ka'aba kenan. Shi yasa aka saka ma wannan masallacin in Masjid Qiblatain. Na'am. Na'am, hammu da wani ƙarin bayani dangane da hadisin da muka kawo na Jabir da yake cewa sun kasance cikin tafiya, a cikin wani tafiya she dare abin nan gajimare ko hadari ya tare su. Kwatankwacin wannan hadisin in Tirmizi ya rawaito shi, wanda hadisi ne ingantacce, hadisin Amir ibn Rabi' da yake cewa qala kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama fi lailatin muzlima, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin wani dare wanda tana da bakar duhu. Falam nadri aina alqibla, muka kasa fayyace ta ina alqibla take. Fa salla kullu rajulin minna ala hiyalihi, Shi kowane ɗaya daga cikin mu yayi sallah a yanda yake, a halin da yake. Falamma asbahna zakarna dhalika linnabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Da gari ya waye shi muka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga halin da muka kasance, ga da muka yi sallah. Fa nazalat, shi aya ta sauko, fa aina ma takunu fa thamma wajhullahi, duk inda kuka kasance to lallai kuwa a nan alƙiblan Allah take, ku fuskanci Allah, za ku tarar da Ubangijinku a wannan wurin in. Na'am. Yanzu za mu